Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
A matsayina na MD, dole ne a sanar da ni idan za a yi wani abu wanda ya shafi aiki a cikin wannan ma'aikatar.
Joli.
Ranka ya daɗe.
Karɓi kuɗin nan ka mai da su gurin 'yan uwansu.
Ok, ranka ya daɗe.
MD, ina so ka gane wani abu ɗaya. Nan ma'aikata ce, ba makarantar Islamiyya ba. Saboda haka baka isa ka ce dole sai an yi amfani da abin da shari'a da doka ta gindaya ba.
Kai fa jahili ne.
Kar ka ƙara ce min jahili.
An ce ma jahili, me za ka yi?
Ke da ya cewa zai iya marinsa, sai daga bana ya faɗi.
Ai yana da kwarjini ne da ba kowa ne zai iya tarar fuskarsa ya mare shi ba. Kuma hakan ya samo asali ne daga gaskiya da amanan da ya riƙe.
Kai fa ba komai ba ne illa saukakken chief accountant kuma korarren haramtaccen ma'aji. Shine haka kake iya ce min nan ba makarantar Islamiyya ba ce? Ko da ba makarantar Islamiyya ba ne, amma doka da oda suna aiki. Kuma babu wanda ya isa ya karya su. Kuma duk wanda ya ce zai karya su, sai mun karya shi kowaye.
Gaskiya ne, kai ne MD a wannan ma'aikatar. Amma ba ka da wani girman da ka isa ka dakatar da ni da abin da na ga daman aikatarwa a cikin wannan ma'aikatar. Ina so ka gane wani abu ɗaya. Ni kafin ka karya ni, ni zan karya ka. Saudat, ku zo mu je.
Ku je ku kira duk uban da za ku kira. Ina nan ina jiran ku.
Ko da ma ba zan samu kima a wajen Hajiya Nafisa ba, amma zan samu kuɗaɗe masu kauri wanda suna da muhimmanci a wajena.
Kai, me kuke a nan?
Ranka ya daɗe, muna alhinin abin da MD ya mana ne. Abu na biyu kuma, muna tsoron dokar da ya faɗa ta yi aiki a kanmu.
Ƙarya yake, bai isa ya iya komai ba. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa wannan abin da ya mana, dole sai ya gane kuransa. Kuma ku zo nan.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkai.
Kafin mu fara mitin ɗin nan da ku, na gaya muku cewa abin da za mu tattauna sirri ne. Saboda haka duk wanda ya rashin hankali a cikin ku ya sake ya fito mana da maganan nan waje, wallahi sai ya gane kuransa. Domin ni na san yadda zan yi na zaƙulo duk wanda ya fitar mana maganan nan waje. Kuna iya tafiya. Joli, kai ma kana iya zuwa ka samu guri ka zauna. Idan komai ya daidaita, zan neme ka. Saudat, mu je.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikas salam. Yawwa. To shikenan, aje ma hajiya. Yawwa. To aje maka Khadija. Masha Allah. A'a, ita ma Zainab ɗin. Yawwa. No, ka tafi da wannan kawai.
To ni hadda ni? To na gode.
Hajiya, ga lemu fa.
Wai har da hidima haka?
Habarin ke daɗe. Ba hidima ba ce, kyautatawa ce. Kuma tukuici ne ga diyar Matawalle.
Tukuici kuma? To ya kamata ki gaya mana aikin da ta yi da har kike bata tukuici.
Kin ji ki da bin ba'asi. Ai ba sai kin faɗa kowa ya ji ba. Diyar Matawalle ta cancanci a yaba mata.
Ni kuma sai an gaya min aikin me ne haka da har ake yaba min, ake so a bani tukuici ina tare da Karima.
Ranke daɗe, a ranar da kika fara zuwa wannan ma'aikatar, a ranar kika fara samar da gyaran da shugaban ma'aikatar ma ta daɗe bata gano bakin zaren ba. Kuma ke ce mace ta farko da ta zo da gyara kamar Umar Hashim. Sannan abu na uku, kin mai da martani a inda ya dace. Ranke daɗe, sha lemu.
Kai jama'a.
Kun gaya masa cewar ni ce na baku umarnin ku gana da su?
Mun gaya masa, amma kuma ya ce babu wanda ya isa.
Shi MD ne ya faɗa haka?
Shi ya faɗa haka da bakinsa.
Ranke daɗe, ba na tunanin yana ofis, amma mun bar shi a can.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ranke da barka da fitowa.
Malali, ina kuma za su?
To ta yaya zan sani?
Ya kamata mu bi bayan su mu ga inda za su.
Kada ka kuskura ka aikata wannan ɗanyen aiki. Tarka shi. Allah ya kyauta. Mu je ofis.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
MD, ka ce babu wanda ya isa ya taro ko da a ƙarƙashin iko na ne.
Ba haka na faɗa ba.
Ka ji kuma abin da ya ce.
Mun ce masa ke ce kika ba mu iko mu tattauna da tsirarin ma'aikata, shi kuma ya ce babu wanda ya isa ya aikata haka.
Eh, haka na faɗa.
To me yasa ka faɗi haka? Ko kana da iko a saman iko na ne?
Ranke daɗe, ba ma ni ba. Wanda ya samu taɓin hankali idan aka ba shi labarin cutar da Jibrin ya taɓa yi miki. An ba shi kuɗin masu ofisoshi amma ya rage, ya kunyata ki a gabansu. Sannan kuma a ce kin ƙara aminta da shi, hankali ba zai ɗauka ba.
Wakai MD, menene matsalar ka da ni ne? Shin idan na saba wa Hajiya Nafisa, kai na saba wa ne?
MD, kar ka ba wa kanka wahala akan abin da baka da masaniya a kansa. Idan Jibrin ya yi laifin satar kuɗi, kai kuma fa? A gaban idonka aka sharara mun mari, a gaban idonka kuma aka mun dariya. Amma wani mataki ka iya ɗauka? Shi kuma duk da na nesanta shi da kaina, amma da ya samu labarin abin da ya faru da ni, tsayawa ya kan cewa sai ya ɗaukar mun fansa. Ba a gaban idona ya wannan ƙoƙarin ba, amma da labarin ya zo gare ni, Me ya kamata na yi? Babu shakka na tsani Jibrin, kuma na ji ba na son ganinsa a wancan lokacin. Amma kuma yanzu yana da matuƙar amfani a ɓangare na. MD, ka fita a harkarsu, kuma duk dokar da suka taka da ƙafar Hajiya Nafisa ce. Ƙafar Hajiya Nafisa kuma idan ba mai girma Matawalla ba, babu wanda ba za ta iya takewa ba.
Abin da Hajara ko?
Magana kake?
A no, ban ce komai ba.
Mai takalmin ƙarfe, kowa kika taka ya taku.
Jibrin.
Na amuran ke daɗe.
Ku ɗora daga inda kuka tsaya.
Godiya miki.
Kafin kai a wannan fagen, da ni da PA ne muke shanawa. Sannan kai ma ka shigo ka fita, yanzu kuma ka sake dawowa. To lallai ina so in sanar da kai cewa tsautsayi ne ya sake dawo da kai.
Borin kunya kawai yake yi.
Ai ba sai ka faɗa ba. Amma ka sani akwai babban ƙalubale a gabanka.
Wani iri kenan?
Idan ka kasa cika wannan ƙudurin, alƙawarin da tsohon manaja ya ɗauka, to fa zai tabbata a kanka.
Na sani Saudat. Ni kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Dole sai na yi duk yadda zan yi ta kowane irin hali. Na ga na cika wannan ƙudurin nata.
Ina mana fatan nasara baki ɗaya.
Ina godiya Saudat.
Assalamu alaikum Abdul. Ya garin?
Wala alhamdulillah. Wala alhamdulillah.
Bara ma dai kawai dai na shiga cikin ma'aikata.
A haba, tsaya mana. Ya haka kuma? Ya ka zo ka tarar da mu biyu kuma ka yi musabaha da ni kuma sannan za ka wuce ba tare da kun gaisa da wannan bawan Allah ba.
Wato Abdul, abin da yake faruwa shine wannan mutumin da kake gani maƙiyina ne. Nake gaya ma idan ma da akwai gaba da maƙiyina to wannan shine, saboda baya son ci gabana a cikin wannan ma'aikatar.
To kai ka ji haka ne?
Fahimtar da ya mun kenan. Idan da ni ma zan mai irin fahimtar da ya mun, ba haka zan ɗauke shi.
A'a, da Allah duk ku dakata. Wannan ba daidai bane, wannan kuskure ne a musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa wala tadabaru, kada mu yi gaba. Ya kuma za ku yi gaba a junanku kuna musulmai gabaki ɗaya kuma ma'aikata ɗaya? Wannan ganganci ne. Gaba da juna haramun ne. Kuma gaba ita ce ta yadda wane zai zama baya magana da wane. Ya zamanto cewa mutum biyu ko sama ga haka ba sa ga maciji da juna. A matsayin kuma kai musulmi shi musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa baya halatta ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi. Gashi suna haɗuwa da juna amma kuma ba sa magana. Manzon Allah ya bayyana a cikin hadisinsa cewa a kowace ranar Alhamis ta kowane mako ana auna ayyukan bayi a kalle su a bijiro da su. Wane ya yi kaza, wance ta yi kaza. Sai Ubangiji ya ce a gafarta wa kowane mumini da kowace mumina, amma banda masu gaba da juna. Ubangiji zai ce a dakatar da ayyukansu, kada a yi gaggawar karɓa har sai sun yi sulhu. Mai gaba tsakaninta da kishiyarta, da mai gaba tsakaninsa da maƙocin shi, da mai gaba da abokin aikinsa ko kuma maƙocinsa na kasuwa, hatta ga 'yan makaranta ko kuma masu bayar da ilimi. Kai dukkan wasu masu gaba da juna za a dakatar da ayyukansu, ba za a karɓa ba har sai sun yi sulhu. Haka bakin da baya ƙarya ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu to dan Allah in tambaye ku, idan aka yi rashin dace wani ya mutu a cikin ku kafin wannan satin, me zai je ce da Ubangiji?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi dai mun tafka babban kuskure kenan. Assalamu alaikum abokina.
Na yafe maka. Ni ma ka yafe
Ni ma haka na yafe maka.
Tilas rai yayi sosuwa.
Alhikima cibiyar magunguna zan Ce ake ta zagaye.
Lallai cibiyar Alhikima ta amsa kiraye-kirayenku al'umman birnin Yamai. Domin duk wayewar gari sai kun kira mu akan mu zo mu buɗe rassanmu a birnin Yamai. Wannan dalilin ya sa muka shirya tsaf domin zuwa da ingantattun magungunanmu zuwa ga birnin Yamai. A cikin birnin Yamai, cibiyarmu ta Alhikima ta yi alkawarin yakar cututtukan da suke damun al'umma da izinin Allah.
Lallai cibiyarmu ta Alhikima a cikin birnin Yamai ta samu karbuwa saboda irin kyawun magungunanmu da kuma aikin da suke akan cututtuka. Al'ummar faɗin duniya, cibiyarmu ta Alhikima a duk inda kake, shin kana yankin Larabawa ko kuma yankin Turawa, to nemi mu ta wayannan lambobin waya kai sai faɗa mana cututtukanka. Mu kuma mun yi alkawari da izinin Allah za mu aika maka maganin da ya dace da ciwonka da larurarka, kuma ya same ka har inda kake da izinin Ubangiji. Cibiyar mu ta Alhikima bata fara ayyukanta da wasa ko kuma da gazawa ba. Mun fara ayyukanmu ne da ƙarfi da kuma ƙarfin ikon Allah, insha Allahu rabbi.
Al'ummar birnin Yamai, cibiyar Alhikima ta ku.
Alhikima cibiyar ta ɗaukaka.
Alhikima Medicine.
Birni da ƙauye ko ina mun saka.
Alhikima Medicine.
Sun tallafa mana domin warraka.
Alhikima Medicine.
Sai godiya 'yan maza mata muke. Alhikima maganin ku da kyau yake.
Alhikima cibiyar magunguna. Zance ake ta zagaye duniya.
Albishirin kuma aurata maza da mata na duniya, cibiyar Sha'aban ta zo muku da taimakon da zai taimaka muku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin magunguna ingantattu domin lafiyar ku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka take muku albishir da magungunan da suka shafi maza ko mata, kamar matsalar menstruation, wato istimna'i, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara da saurin inzani da sauran cututtuka kamar haka, ciwon koda da hawan jini da diabetes da dai sauran manyan cututtuka da ƙananu waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai muku bayanin su ba. Cibiyar magungunan Sha'aba ta muku tanadin su cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Muna haba-haba da wanda ya zo neman taimako. Cibiyar magungunan gargajiya Sha'aban tana nan cikin jihar Borno State. Adireshin ɗinmu shine kamar haka: Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanin Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Muna muku marhaban da zuwa. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka ko kuma namban WhatsApp ɗin. Sai mun ji daga gare ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni haka aljannu garanta ne a wajen babana. Ni ba ɗan shige ba ne. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na, haka ne lamarin yake. Kun san shaitani kala kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu, kuma akwai na gado. Akwai kuma aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗaya mata arme, wanda za a gani yawanci bai bar mace ta yi arme kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta ta yi arma amma bai bari ta haihu. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa, amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za ga suna ta yawan samun saɓani. Eh, haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamarin shi. Za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne yana kasuwanci, sai gani kamar kasuwancin zai tafi, amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama, amma kuma aiki sai ga ya ƙi samuwa. Matuƙar yana da wannan iska. To da izinin Allah ni duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka samu lamba ta, kai tsaye ne zan raba ka da shi da izinin Allah. Haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamun in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka abada. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta, kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannu ka riƙe wurin. In ka riƙe wurin, kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Eh, haka ne lamarin yake. Mutane sun san yadda lamarin yake. Idan ana son gani na a Maraɗi, to a ɗan tsoho ne za ku zo masallacin Jingile, ko ta gabas da an zo nan a tambaya da Malam Tasi'u.
Alhamdulillah ai. Marsu ta ungo.
Amarya ran gida. A wai kwana nawa ya rage mana ne mu shiga daga ciki? Menene sweetie, ni da na zo mu ɗan yi hira.
Ni fa na gaya maka fa yau ba zan kula ka ba in har dai baka siyo min abin da na faɗa maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu sweetie, ai dan Allah dan Annabi ki bari mu ɗan yi taɗi ko yaɗi sai in tafi in je in nemo miki sajikan ɗin ko sahan ɗin.
Mene ƙawata na ji ana kai kawo haka?
Na fa gaya mishi na ce ya siyo min sajikan ko sahan kafin yau zan kula shi.
Dama ku mata fa 'yan ƙyalƙyale ne, don haka ni na sani dama dole sai na siyo shi. Yanzu zuwa ne mu ɗan yi hira.
Gaskiya karki, ni ma ina goyon bayan ki sai yayi miki.
Kina goyon bayan ta?
Tom, ka ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu sai na siyo shi ɗin?
Har sai ka siyo min sajikan ko sahan kafin yau zan kula ka.
To shikenan. To tunda zan tafi dai aiki a ɗan yi murmushi ko sweetheart?
Gaskiya idan baka siyo ba yau babu.
To sajikan ko sahan ko?
Ka dai ji ko sajikan ko sahan.
Sajikan ko sahan. To sajikan ko sahan, sajikan ko sahan. Sajikan sahan haka yake. Sajikan sahan, sajikan sahan, sajikan sahan. Haka ta gaya min daidai. Sajikan sahan. Kan sahan, sajikan sahan. Sajikan sahan, sajikan sahan. Kan ko sahan, sajikan ko
Wait, Halan Sahabi. Lafiya ka taho kana ta surutu kai kai kaɗai akan hanya?
Ha. Wallahi ni kaga saboda tsabar rikirkicewa ma ko ganin ku ban yi ba.
To, me yake damun ka?
Me ko ke damuna? Mutumin da aka ce bikinsa ya zo, aski ya zo gaban goshi. Ai dole ku ganna a rikirkice.
Gaskiya ne, ka ce kai ma layi ya zo kanka.
Yanzu yarinyar nan amarya ta ita ce ta taso ni. Wai dole ita tunda bikinta ya zo in samo mata duk inda wai abin fulawan nan yake, sajikan sahan.
Ni ma kuwa matata tana yawan yi man zancen sahan da sashakan ɗin nan.
To ni ma ka ganni nan. Madan ce ta kore ni da farar safiya na cewa lallai sai na je na nemo mata duk inda zan same shi.
Tab, muna ruwa kenan.
Kai dai kana ruwa, ka gan shi.
To,
wannan shine sahan.
Eh.
Wannan shine sajikan.
To in dai haka ne, a ina zan samu wannan gawurtacciyar abin fulawan?
Kamfanin su yana da reshina a faɗin jihar Kano. Don haka idan kana nema, za ka iya zuwa ƙofar Wambai ko Kwari za ka same shi.
Na'am.
Albishirin ku 'yan mata masu son gwangwaje fatar su da irin kayayyakin kira ta fata ta zamani. Kamfanin DGA Nigerian Classic Limited suka samu muku da wannan ƙayataccen kaya wanda za ku ƙawata jikinku da shi, musamman amare da kuma 'yan mata masu kwalisa. Adres ɗinmu yana nan a Bello Road by Unity Road, Sabon Gari, Kano. Domin neman ƙarin bayani, 08134444818, ko kuma tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 09013709090. Muna da lalle na zamani, wato lallen Sajikan babba da ƙarami, ko kuma lallen Sahan babba da ƙarami, ko ku tuntuɓi dilan mu Alhaji Kamal Sardaunan Waka. Wannan lalle za ku iya samun sa babba da ƙarami.
Ta ce fa ita ba za ta iya zama ba sai ta zo wurin malam. Ta ce in ba ta zo ba ta yi budurci. Ta ce mahaifiyarsa tana Saudiya, ta gani a Tauraruwa TV lallai Malam Abubakar ya bayyana a duhuwar ku. Ta ce don Allah ba zama maza tafi inda yake. Ita kuma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta taso ta taho ta zo ta nuna wa malam. Ta ce wallahi da malam yi mata bayani tun da aka fara maganin yadda ka san ciran kaya, shekara 4 suna abu ɗaya, buƙata bata biya ba, amma karo ɗaya ga yaron. Ta ce rana ita yau ya tsaya ma bai ya iya tsayuwa. Yawu ta ce da wani zani ta to na gogewa gaba ɗaya, gashi ta zo yanzu babu wannan zanin. Da haka abin da to ba komai, Allah ya baki ladan shaida. Mahaifiyarsa ta ce maza maza tafi ki je ki yi wa malam godiya, biki ga ta zama hajiya ba, Hajiya Sailuba. Jama'a kun san an ce duk wanda i shaida ta gaskiya yana da lada ga Allah, wanda i shaida ta ƙarya yana da zunubi ga Ubangiji. Ta ce abin da isa ta taho kenan. Ta ce wallahi yaran tun da ta haife shi bai shan nono. Bai shan nono. Ta zo ta yi wa malam bayani da ibata wani ruwan addu'a Da wani magani ice ki je ki amfani da shi, kar ki fasa. Ta ce tana farawa yaro sai fara shan nono. Ta ce sai fara shan nono, yanzu Allah ya ɗauke wannan jinya, ba maganan madara, ba maganan wani kamu, babu, nono ike kwankwada ike sha. Ta ce bari ta zo ta yi wa malam godiya. Malam bil haƙƙi, Allah yi albarka.
Kuma tana zaune shi yana zama, ta ce.
Allah ya baki ladan shaida.
Kuma.
Sunana Abdullahi Yunus daga cibiyar magani na Kashful Alil, wanda ake mata take da mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Kashful Alil ta shirya magunguna na musamman domin magance matsaloli da suka shafi al'umma da izinin Allah. Rikicewar al'ada, matsaloli da ke damun mata ɓangaren rashin haihuwa, aikata istimna'i cikin maza da mata yana haifar da rashin haihuwa tare da manyan matsaloli masu yawan gaske. Matsalar rashin haihuwa, low sperm count wato infertility, muna ba da magani kuma ana dacewa da izinin Allah. Kamar matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, duk muna ba da magani. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin ƙarfi wato sur'atul qadhaf, muna ba da magani akan waɗannan matsaloli. Ina masu fama da diabetic, ciwon siga tare da hawan jini da matsalar ciwon koda tare da ciwon hanta, muna ba da magani. Ma'aikatar Kashful Alil sun kware wajen haɗa magani cikin ilimi, bincike tare da nazari akai. Ga duk masu buƙatar waɗannan magunguna, a ko'ina kake a faɗin duniya, za mu tura muku magani har zuwa inda kuke. Za ku iya kiran waɗannan lambobi a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ko kuma ku ɗauki waɗannan lambobinmu domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi gefen masallacin Yarbawa, ko kuma a Sabon Lamba daidai inda ake gyaran fata Majema, ko kuma a babban birnin Kano da ke ƙarshen titin Zoo Road, Outpost Police Station, tsohuwar tasha. Sai kun zo.
Sakatariya.
Na'am, ranka ya daɗe.
Da yiwuwar zan sake wani aiki, amma aikin zai zama sirri, kuma aikin bai shafi ma'aikata ba. Amma na san cewa za su ci gaba da bibiyar ki don a ji me ke gudana a wannan ofis ɗin. Kawai ki ce musu ba ki san komai ba.
Ba matsala, ranka ya daɗe. Ai ni amintattaka ce. Kuma zan riƙe maka sirri, insha Allah babu wanda zai sani.
Thank you, sakatariya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. PA.
Na'am, MD.
Za ki iya tafiya, sakatariya.
Shi ne nasa.
MD, me yake faruwa ne?
Akwai wata wuta da take shirin tashi a cikin wannan ma'aikata. Kuma matsala ce gagaruma. Za ki iya taimaka min wajen hana ta faruwa.
MD, ni fa sam zuciyata ba ta yadda da kai ba. Kar ka yaudare ni, ka saka ni a cikin sarƙaƙiyar da ban san ta ba.
Wai kina nufin har yanzu ba ki yadda na sauya ba?
Amma ka san da cewa har yanzu ina tare da Hajiya Sara. Kuma ina kan bakana na rusa duk wani wanda yake ja da ita. Bisa dukkan alamu zuciyata ta fara karaya. Kuma ina so na cika alkawarin da muka yi da ɗiyar Matawalle.
Tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
Barka.
Ya aiki?
Waye wannan kake tare da shi?
Ranka ya daɗe, wannan sunan shi Alolo. Da shi muke gudanar dukkanin ayyukan da ka samu.
Malam, ka kare na hankali mana. Shin ka fi ni sanin me ya dace ne? Kar ka sake ka shigo mana da wanda zai bamu matsala a cikin al'amuranmu.
Ranka ya daɗe, da ka san irin wutar da take ruruwa ƙarƙashin zuciyata dangane da Umar Hashim, da ka saki jiki dai.
Kai? Kana matsayin bako a cikin wannan ma'aikatar? Menene ka sani dangane da shi? Ko dai daɗin baki zaka min ne?
Ranka ya daɗe, ni masanin mota ne. Idan zaka bani dama, da ka ga yadda zan lalata motar Umar Hashim ta yadda za su irin haɗarin da kake buƙata. Kuma wallahi ina tabbatar maka da ba za su mori ba.
Malam.
Ranka ya daɗe.
Ku je ku yi aikin tare da shi.
Ranka ya daɗe, sai dai motar Umar Hashim ba ta inda ya saba ajiye ta.
What? A'a. Ba a gaban ofis ɗinsa yake ajiye ta ba? Kuma ka duba?
Ranka ya daɗe, na duba gurin. Har cikin ma'aikatan na duba, amma ban ganta.
To ko ya fita ne?
A'a, bai fita ba, yana nan.
Ranka ya daɗe, hanya ɗaya ce da za mu bi ta inda za mu san inda motar take. Mu tambayi mai gadi, shi ne zai san ko an fita ita ko tana nan.
Good. Malam, ka je ka tambayi mai gadi, amma ka tambaye shi cikin hikima.
An gama. An gama, ranka ya daɗe.
Tashi lafiya.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai koka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Ku dakata.
Ba zai cutu ba.
Kun san yawan dariya me yake haifarwa? Shugaban halitta baya dariya kamar yadda muke kyakyatawa. Sai bakin ciki ya shige ka idan kana yawan yin dariya. Amma mu yi dariya kaɗan, mu yawaita murmushi. Saboda shi murmushi suna ce ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma akwai lada Ga wanda ya aikata sunnan manzon Allah kowace iri ce. Za ka samu haske kuma za ka ji kana daɗa son manzon Allah.
Gaskiya kin ba wa gidan Matawalle kima da martaba a idonmu. Kin zauna da mu kina hira da mu kamar wasu ƙawayenki. Ban yi zaton za a samu wani ɗa ko wata ɗiya daga cikin gidan Matawalle da za ta zama haka ba.
Ba gashi yanzu kina yabona ba, kuma kuna jin ƙaunata tana shiga cikin zuciyoyinku ba. Ɗan adam yana samun daraja da ɗaukaka da kyakkyawan mu'amala ne fiye da ta wanda ya kwana yana sallah kuma ya tashi da azumi. Dole ne sai kana da kyakkyawan mu'amala za ka iya kawar da ɓarna.
Jahilci shine sababin kowane irin sharri, kuma shine dalilin samar da talauci. Kuma jahilci shi yake haifar da tsiya. Shine dalilin da yake sa a kauce hanya. Jahilci shi yake kawo ta'addanci da kuma kafirci. Kuma shine asalin duhun kai. Da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani, sai ya fara da ayar Iqra. Ma'ana kai karatu. Sai ka yi karatu za ka san Ubangiji, ka san abin da yake so da kuma wanda baya so. Dole sai ka je makaranta ne za ka iya bambance halal da kuma haram.
Bayan Allah na gari suna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin yaƙar munanan ayyuka bisa tausasawa. Ba sa tsanantawa, da taushi da rarrashi suke faɗin ayoyin Ubangiji. Da siffantuwa da ɗabi'un ma'aikin Allah. Shi yasa ba na taɓa jin haushin Umar Hashim.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karima, kina ina ne?
Ina ofis ɗin Jamila ne. Menene yake faruwa?
Babu komai, akwai wani labari ne dai da nake so in faɗa miki.
To ke yanzu kina ina ne?
Ina bayan ofis ɗin tsohon manaja.
To shikenan, gani nan.
Ta.
Ku gafarce ni da Allah, zan je in dawo.
To shikenan, ba damuwa.
Babu abin da yake damuna a wannan lokacin sai yadda ake satan mutane a yi garkuwa da su kamar wasu dabbobi. Wannan wani irin bala'i ne.
Ƙarshen zamani kenan. Kuma wannan faruwa abubuwa suna da alaƙa da yawan saɓawa Ubangiji ne. Inda a ce wanda zai kashe mutum ko kuma ya ci dukiyarsa ba tare da haƙƙi ba, ya san sakamakon aikin, tun daga kabari zai fara karɓar sakamako. Wanda bai san Ubangiji ba shine zai kashe mutum kuma yake tunanin ya kwana lafiya. Idan a matsayinka na bawa kana ganin ka saɓa wa Ubangiji ka kwana lafiya, shi kuma a matsayinsa na Rabbu yaya kake ganin zai yi da kai a ranar alkiyama? To wallahi na rantse muku, duk wanda ya saɓa wa Ubangiji sai ya shiga gargada.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba.
Akwai wani labari da na ji. Abin ya yi matuƙar ɗaga min hankali. Shi yasa na ce bari in kira ki in ji ko kina da masaniya.
Wani irin labari ne?
Wai da gaske ne Hajara ta mari Hajiya Nafisa?
Wannan ai tsohon labari ne. Abin da ya faru tun safe. Ni wallahi har kin sa ni na ji wani iri, har kin sa ni faduwar gaba.
Kin san abin mu na mata, wallahi ni har na karaya. Lokacin da na ji wannan labari, abin ya yi matuƙar ɗaga min hankali. Na san in dai haka ta faru, tabbas Izza Hajiya Nafisa ta zo ƙarshe kenan.
Insha Allahu mun kusa kawo ƙarshen ta.
Da gaske? Akwai wani abu da kuke shirin shiryawa ne?
Sannun ki yar uwa.
Sannu.
Yawa sannu yar uwa. Ya aiki?
Aiki da godiya. Samira, Ummi tana da tambaya ta bata ganki ba. Kun yi waya da ita ne?
A'a, ba mu haɗu ba, amma yanzu zan je in same ta.
Okay. A'a, kin ga ki bari ku dan samu guri ku fake, sai ki duba ki ga me yake faruwa.
Kinga, kinga, kinga. Zo mu je kawai, zo mu je in kai ki inda ake gyara cikin.
Dakata, dakata. Kar ki sake ki fara wannan kuskuren, idan wani ya shigo fa.
To yanzu yake sallayi.
Sauri ki shiga cikin nan. Sauri.
Tana ina?
An gama, an gama, tana ciki. Tana ta shiga, kai kuma yi sauri ka fita nan.
Mataki na na yin arziki ya zo. Mataki na na arziki ya zo. Mataki na na arziki.
Yaya ake ciki? An kammala.
Yaya?
Samira ta kammala aiki.
Godiya nake, ku je kawai. Ke? Me kike haka?
Na ɗan samu matsala ne, shine na zo nan domin na gyara jikina.
Ok, za ki iya tafiya. Ke Karima? Ke da waye a cikin nan?
Ni kaɗai ce, yallaɓai.
Kaman ya ke kaɗai ce? Waye wancan yake leƙowa kuma yake komawa? Kai kuma me kake a cikin nan?
Dan Allah, dan Annabi, yallaɓai, ka rufa min asiri. Wallahi tsautsayi ne ya kawo ni.
Kai? Tsautsayi kaman yaya? Ka gaya min gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, ba ni ne na kira ta ba, wallahi ita ta kira ni ta ja ni bayan can.
Wai menene ke faruwa? Na kasa gane komai fa.
Ke? Saboda baki da mutunci shine zaki ɗauko namiji ku zo nan gidan ku dinga aikata rashin ɗa'a?
Dan Allah ka gaya mar gaskiya. Ni babu abin da yake faruwa tsakanin ni da kai. Asali ma ban san kana gurin nan ba.
Ki yi haƙuri Karima, tunda an kama mu. Mu roƙe su gafara, duk abin da za mu faɗa musu wallahi ba za mu taɓa fita ba.
An kama mu kamar yaya? Sharri za ka min?
Ke Karima! Ki koma cikin hankalinki. Mahaukaci ne shi da zai yi wa kansa sharri?
Wallahi Allah, ƙarya yake min. Na rantse da girman Allah duk abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne ba.
To idan ƙarya yake miki, me ya kawo ki bayan injina?
Na zo ne domin na karkaɗe rigata sakamakon ƙaiƙayin da nake ji a cikin jikina. Kuma ba ni kaɗai na zo ba, da ni da Samira na zo.
To yanzu ina ita Samira take?
Wallahi na fito ban ganta ba.
To yanzu ina Samira take?
A can na batta, kuma yanzu ban ganta ba.
Saudat, kin gane Samiran da take magana?
Ranka ya daɗe, na gane ta. Amma ranka ya daɗe, ina neman wani alfarma guda ɗaya. Ka yi min domin na tattauna da ita, in babu damuwa. Karima, kin san an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ce. Ba zan so a ce wannan abin ya fita har mutane sun ji a waje ba. Ya kamata ki faɗa min gaskiya in har kin san kin aikata wannan abin, kawai ki amince. Ni kuma na yi miki alƙawarin zan yi masa magana. Zai yi haƙuri, zai rufa miki asiri ba tare da kowa ya san kin aikata ba.
Tun ina ƴar ƙaramar yarinya, mahaifiyata ta ce kar in bari wani ɗa namiji ya riƙe min hannu. Wannan haramun ne. Ya sanya min zobe da sunan soyayya zub da mutunci ne. Wannan fa abin da suke tuhumata da shi alfasha ne. Me yinsa kuma ba zai taɓa yin albarka ba, ba zai taɓa gamawa lafiya ba. Yaya ni kuma zan iya aikatawa?
Mahaifiyata ta gaya min cewa duk macen da ta bari wani ɗa namiji ya kusance ta, to shi ne zai fara tona mata asiri. Kuma ko ta yi aure ba za ta yi daraja a gurin mijinta ba.
Ke Karima! Ba dogon bayani muka nema a gurin ki ba.
Yallaɓai, ya kamata ka duba wannan abun fa. Ina ganin kamar na kowa fa ƙarya yake yi mata. Ka duba ka ga yadda yake wasu abubuwa.
To idan kin ce ƙarya yake mata, ki je ki kira shaidar tata mana. Amma da sharaɗi. Idan muka kira shaidar da kika ce ita ce shaidar ki, ta zo ta gazgata zargin da muke a kanki, me za ki ce?
Na yarda na aikata. Na yarda na aikata.
Kin yarda kika ce?
Na yarda.
Saudat.
Na'am ranka ya daɗe.
Ki je ki kira mana Samira.
Da Allah na kuwa, mene maka? Me na tsare maka da zaka min haka? Shin wani abu marar daɗi ya taɓa shiga tsakaninmu ne? Ka ji tsoron Allah. Kada ka zubar min da mutunci. Ka gaya masa gaskiya, babu abin da ya shiga tsakaninmu.
Karima, menene na magiya? Ba dai kin ce kina da shaida ba? To sai ki tsaya shaidar taki ta zo.
Don Allah Samira, ki fitar da ni don Allah.
Wa menene yake faruwa ne?
Na kowa ne ke neman ya min sharri. Kuma na gaya Jibrin tare muka zo da kenan. Don Allah na Annabi ki gaya mar gaskiya.
Ke Samira.
Na'am.
Ki gaya min gaskiya. Shin tare ko shigo cikin gurin nan ke da Karima?
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Sunana Lawal Ahmad, ku je kan Play Store ku sauke application mai suna Classify.